Faɗa da babban murya kuma na faɗa. Kuma wallahi na aure miji mai mutunci, mai kima, mai daraja. Wallahi tallahi, wanda duk inda na je ina ɗaga hannu ina gode wa Allah Subhanahu Wataala da bani miji irinsa da uban 'ya'ya irinsa. Ba shi da komai. Lokacin ɓoye shi nake, mana iya ruwa nuna wa ƙawaye dan na san wanda suke nema na, ɓoye shi nake yi. Amma dai mahaddacin Kur'ani ne, ga littattafa, ga boko, ga ɗaukan wanka, ga wanka, Allah, ga wanka lokacin, ga kwata miliyan halarci wanka, kin gani? Amma da na bi mutunta shi, ba zai nuna miki yatsa ba, ba zai dake ki ba. Mutuntawa, kimantawa, daraja ta waina mun kuɗi ne kai ni. Yau duk wacce za ta aure saboda hannunsa ne, zai manta ni? Zai manta ni? To ku tsaya ku gani. Cancanta, in an ce cancanta, ya zama misali mu koma kan Sayyidina Umar. Lokacin da Abu Lu'lu Majusi zai ya zo ya kashe Sayyidina Umar a masallaci, ya soke shi, jini ya kwarara. Sayyidina Abu Lu'lu Majusi ya shiga masallaci ya dinga sossoke mutane. Da ya sossoke su, ya sossoke su, da aka zo aka tabbatar da ya zo ya kashe kanshi ma tukunna, yana ganin za a kama shi, ya kashe kanshi. An zo ya zo ya zauna, Sayyidina Umar jini yana kura, duk abin da ya kamata su yi na tsaye da jinin na abu ya gagara. Sai suka ce kawai ya wasiya. Ya zauna, ya ɗaga ido ya kalla taro, ya ja Sayyidina Usman, ya ja Sayyidina Ali ko ya ja Abdurrahman bin Auf, ya ja wani Abdurrahman bin Auf na uku, guda shida da ya ja su, su shida, oh, su shida, ko su shida, kun gane? Ya ja su shida. Da ya ja su shida sai ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai a wannan lokacin, ba zai zaɓa a bayan su guda shidan nan ba. Saboda haka ta tsabaragen yadda da su, su je su nema waye shugaba a cikin su kawai. Bayan ya rasu aka kai shi aka da suka shiga close door meeting. Wayannan guda uku kowa ya dropping for wayannan three din. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce shi zai tsaya a kansu. Ya ce ya dropping for the two of them, amma dai shi ne zai hukunci tsakaninsu. Sai kalla Sayyidina Usman, ya ce wa Sayyidina Usman, Allah Subhanahu Wataala ya san Annabi yana son ka, ka yi wa musulunci aiki, ka yi wa 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana da kaza, Annabi yana jin kunyanka, domin mala'iku ma na jin kunyanka. Ya faɗa, ya faɗa, ya ce na yi imani da Allah, idan an baka shugabanci, Amirul Muminin, wallahi sai na Ali zai yi maka mubaya. Ya ce wallahi zan yi, in ji Sayyidina Ali. Ya dawo kansa ya ce kai surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karɓa musulunci kana yaro. Ya gaya masa qualities ɗinsa. Sai ya ce idan an baka, Amirul Mu'minin, na yi imani da Allah, Sayyidina Usman babu tantama zai maka mubaya. Ya ce wallahi zan yi. Kawai sai ya ɗaga hannu ya dafa wa Sayyidina Usman, yana dafawa Sayyidina Aliyu ya dafa, sauran suka shigo aka daddafa. Simple, ba wani tashin hankali. Yanzu anan duk Allah in an ce kai baka dace da kansila ba, wannan ne ya dace, za ka yadda? Munafukai, ka ji munafukai, su Bashir, su Bashir, su ne suka da baki da shi. Wallahi ka ji munafukai ba ba ba. To this is the problem. Ai Annabi ya faɗa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da za mu yi haka, wallahi da mun ci gaba. That is just the problem. Yanzu so ake a 4 years, a sake dawowa 4 years. Kuɗin mutane ake ɗiba ake campaign, mu ake ba kuɗin. A ruɗe mu da kuɗi, mu fito muna cewa a'a, wannan shugaba ya yi aiki, ai wannan shugaba cancanta. Ƙarya ne fa. Duk taliyan da za a bamu, duk buhu da za a bamu nawa, wallahi ku rubuta ku aje, dukkan wannan abin da za a bamu karewa zai yi. Amma mutuncin mu da kima mu da darajar mu, ƴaƴan mu da yanzu ake taka tsantsa a makaranta, a kulle makaranta, ai duk abin. Yanzu barin gaya muku abin da ma mutane suke analysis shine wayannan ƴaƴan da bakin mutane ake haɗawa a ɗebe su a je ana lalata da su don suna neman jinin tsafi. Ba abin da ba zai faru ba, ba abin da ba zai faru ba. Sojojinmu da kaki a kashe su, 'yan sandanmu a kashe su, duk masu kaki yanzu aka kashe su. Kowa tsoro yake ji. Idan ka gansa hanya kana tafiya, sai ka je ka yi ta addu'a, Allah ya tsare ku, Allah ya tsare imanin ku, Allah ya kaza kaza.